Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum, kamar yadda muka saba ɗaukar wata ƙwayar cuta mu yi bayani a kanta, to yau kuma za mu ɗauki ɗan itaciyar nan mai suna ruman. Jama'a, mun sani cewa ruman ɗan itaciya ce ba ma a gari ba. A cikin Alƙur'ani mai girma Ubangiji ya faɗe shi, kuma kai daga ji ka san cewa Ubangiji ya ajiye wani sinadarai fululu a cikinsa da kuma magunguna na cututtuka da dama. Irin sunana Khamis Nura Salihu Adam Sada Hannu, a tare da ni akwai
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, a cikin fagen bayanin shajaratu ruman, ko in ce ainihin wato fawakihatin ruman.
من خديجة ستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي.
Allah ya gafarta malam, yau mun zo da ɗan itaciyar nan da ake kiransa ruman. Allah ya gafarta malam, me za ka iya cewa game da wannan ɗan itaciya na ruman?
Mustami'un kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi wannan ruman ba zan tsawaita bayani a kansa ba, akwai hadisai sahihai da suka yi bayani a kansu ingantattu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma fa'idarsa la tu'addu wa la tuhsa. Dalilin da ya sa na zo nan gurin don a samu waraka ga mutane da lafiyarsu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nahlu zatul akmam wal habbu zul asfi war raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Dan uwa, ga ruman abin alfahari ga gangar jiki. Shi wannan ruman din asir ɗinsa kaɗai gashi ‘'ya'yansa, kaga wannan asir ɗinsa ne na Saudiya sun tace shi, gashi nan mansa ne. To shi wannan ‘'ya'yan da ake ganinsa shi kaɗai yana inganta hanta ga masu hepatitis, yana gyara fata, yana tsarkake hawan jini, masu ƙonewar jini su ma wato anemic and anemia cells, yana dakatar da ƙonewar jini. Sannan abin mamaki, ina wanke memory na ƙwaƙwalwa a wato ainihin taisiru au yankin zakira, wato awareness memory na yara yana buɗewa in ana shansa. Abin mamaki ga masu ciki, duk macen da take da ciki in tana shan wannan za ta zauna lafiya. Sannan ina magance bad cholesterol, mataccen jini. Kai, ɓawon roman kaɗai maganin shuga ne. Kai, ɓawon roman kaɗai maganin kansar mahaifa ne. Kai, ɓawon roman kaɗai maganin kansar hanji ne. Kai, ɓawon roman kaɗai maganin kansar huhu ne. Kai, ɓawon roman kaɗai yana wanke ƙwaƙwalwa ga baran dukkan waɗansu nau'ikan cututtuka, sannan yana daidaita bugun zuciya. Ala bizikirin lahi taɗama innal qulub, zukata suna samun nutsuwa da ambatan Allah.
Tirƙashi, ga malam bayani ya taho gangara, gashi kana ta bayani kullum. To amma me za ka ƙara cewa game da ɗan ruman kafin shirin namu ya dasa aya?
Mun komo karatunmu na biyu. Shi ruman ɗin da kuke ganinsa, wato da na ce ina magance kansa ta mahaifa, akwai abin tausayi da takaici ga matan da suke ɗauke da kansa ta nono, wato asarɗana sadai, breast cancer. Iya da za a haɗa ɓawon da 'ya'yan da ƙwallon da garin a niƙa shi, mace ta dinga sha a nono, a fura, a kunu, a yogurt, to insha Allahu ina ƙone kansar mahaifa. Sannan duk wata kansa da za ta iya fitowa a fata Ko duk wasu ƙuraje da za su iya fitowa. Kai, akwai habba shabab, shine tsiro tsire-tsiren fata waɗanda suke marasa kyau. In kana so ka ga abun mamaki, ɗebi ruman ka sha. In ka duba wannan jelly ɗinsa ne, mansa ne, dinga shafa shi a fata ka ga ikon Allah. Wannan kuma ruwansa ne, dinga shan ruwansa duk inda yake ƙasa a nemo maka, banda 'ya'yan kaɗai su dama nage daɗi 10 ne.
To jama'a, kun ji dai duk irin abin da malam ya faɗa, wanda shi wannan ruman mun sani cewa ba ma ga ganyensa ba, ɓawonsa ma magani ne, mun ji malam ya faɗa. Sannan ɗan cikinsa wanda ka sha zaƙi kuma ka ji daɗi kuma ya ma magani. To wannan shi ma magani ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar ma ka sha ka ji daɗi, sannan kuma ya ba wa gangan jikinka kariya ga ɗaukar cututtuka.
Ɓawon, 'ya'yan, ƙwallayen, idan ka niƙe su, to yana yashi ɗa'am, ina dawo da ingancin sha'awar cin abinci. Hatta da faƙadin shahawani, rashin sha'awa ga 'ya'ya maza, rashin sha'awa ga 'ya'ya mata, fodarsa da citta da kanumfari, wani ruwa ne a ƙwaƙwalwa da ake kiransa gonadotrophic hormones. Shi wannan gonadotrophic shi yake tsayawarsa, shi yake sa sha'awa ta ɗauke. To duk wanda zai dinga amfani da shi, sha'awarsa za ta dawo. Ƙarshe, mazaje, ga ranar ku. Citta, kanumfari, masoro da tafarnuwa, haɗa shi da ruman ɗin nan gaba ɗaya, ko ɓawon ne kaɗai, dinga sha, zai dawo da internal characterity na sexuality, wato namiji zai koma cikakken ɗa namiji a sanadin haɗa wannan ɗan itaciya da Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani, Annabi Muhammadu ya yi bayaninsa, kuma ga mu mun zo muna ta maimaita karatun.
Haka ne malam, haka ne, saboda idan ka duba cewa mutane da dama da dama sun kasa sanin cewa ya za a yi su tsaya akan abubuwan da suke natural wanda jikinsu yake buƙata. Ka zo ka ɗauki kayan drinks wanda ya shafi flavor da sauransu, wanda za ka ga mutum jikinsa na farko, ka ƙaddara ma kana sha kana zama lafiya, sai tsufa ya zo ma. Idan tsufa ya zo ma sai ga an samu matsala. Da za ka samu ka riƙa matse wannan ɓawon ruman, da ka ga abin al'ajabi. Wallahi matsaloli da suka shafi jiki irin su typhoid, malaria, irin dai abin da ya shafi jini ɗin nan, kai mai blood pressure da zai rinƙa amfani da shi, da ya ga abin mamaki. Haka zalika malam, idan ka duba cewa mutane da suke ɗauke kamar idan mai matsalar sikila, kaga kamar yacce ka yi bayani a kai, za a gane cewa wannan mai sikila da za a riƙa yi wa mai sikila amfani da shi, to za ka gane cewa wannan bad cell na sickle cell ɗin ya daina tashi. Sannan kuma da a ce macen da take, daman ka yi bayani akan masu matsalar rashin haihuwa, to da a ce mace mai matsalar rashin haihuwa za ta riƙa amfani da shi wannan ƙishin ruman, shine ɓawon ruman ɗin, ta riƙa tafasawa tana sha, to da sai ya riƙa flushing na abin da ya shafi mahaifarta, duk wata ƙwayar cuta da za ta zauna a mahaifar ta rabu da ita. Sannan malam, kamar yacce ka daɗa dai bayani akan cewa mai matsalar jini, ƙonewar jini, da zai riƙa amfani da shi, da zai taimaka masa. Kaga anemia cells, wannan anemia cells ya kamata a ce mutum wanda yake da ɗan uwa ko kuma wanda ya sani mai wannan matsala na anemia cells ɗin, ya yi ƙoƙari a samu wannan ruman ɗin a riƙa mai amfani da shi, za ka ga abin mamaki. Sabida ban san adadin mutane ne waɗanda suka yi amfani da shi suka samu waraka ba. Yanzu akwai wanda ni na sani da jininsa yana ƙonewa, amma yanzu sabida amfani da wannan ɓawon ruman, a lokacin ma ce mai na yayi amfani da ɓawon ruman da sassaƙen ɓaure. Kaga idan ka duba waɗansu abubuwa ne da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya adana wa al'umma su, wanda za su taimaka wajen zaman lafiyar jininsu. Da a ce mutum yana fama da matsala da ya shafi rikicewa ta jini, kamar mu ce ma mata masu rikicewar jinin al'ada, to.
Wannan ma ya ishe su. Masu rikicewar jinin al'ada, yau da za ki sami wannan ƙishirin ruman ɗin, ki samu ɓawon girfa, garin girfa, ki haɗe su ki tafasa, ki riƙa amfani da su, da daidaita miki ke. Wallahi da a ce gaba ɗaya ba kya yin jinin al'ada kika ɗauki waɗannan kaɗai, to da kin gane cewa kin samu magani, 'yan uwanki da kike tare da su sun samu magani, al'ummar da suke kusa da ke su ma sun samu magani.
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.